Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin muta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Halimatu Sa'adiyya, wallafar Fatima Adam Yakasai, inda a shirinmu da ya gabata muka kawo ƙarshen littafin Halimatu Sa'adiyya kashi na uku, da yau kuma za mu tashi a cikin littafin Halimatu Sa'adiyya kashi na huɗu. Inda ƙarshen kashi na ukun muka tsaya a daidai inda Anwar ya nuna babansu kayan lefen Halimatu, inda abban ya ce, "Kayan lefen waye wannan?" Ya ce, "Na Halimatu ne." To, Allah ya nuna mana lokaci. Amin abba. Anti Badiya da take gefensa a zaune ta ce, "Amma kai Anwar baka da mutunci, ya haifi ‘'yar a cikinsa, ka rinka yi masa mulki da ita?" Anwar ya ce, "Mulki? A to gani ne ana yi, shi yasa ni ma na koya. Kuma daɗin abin ‘'yar uwata ce, ba taki ba." Eh, haka ne ɗan marasa tarbiyya. Ya ce, "Eh, daɗin abin ba magajiyar karuwa ce ta tarbiyyantar da ni ba." Wannan hayaniyar tasu ta sa ya ji kansa yana juyawa. Gani kawai suka ya zube akan kafet. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To anan littafin Halimatu Sa'adiyya kashi na uku ya ƙare. Yanzu kuma za mu ɗora a cikin kashi na huɗu. Girgiza shi yake yana kiran sunansa, "Abba, Abba!" Shiru. Waje ya fita, ya janyo mota har zuwa bakin ƙofar falon. Ya buɗe, yana zuwa ya kinkime shi sai cikin mota. Ganin haka Anti Badiya ta ɗauko nata makullin ta rufa musu baya. An ɗauki lokaci likita na kansa, sai da ya ga ya dawo normal, ya kira Big Brother zuwa ofis ɗin. Yana zaune a gaban likitan wanda yake rubutu akan wasu takardu da ke gabansa. Bayan ya gama ya ɗago ya dube shi ya ce, "Me yasa ba a kiyaye abin da zai ɓata wa Alhaji rai ba? Dubi yadda kuka kawo shi, don me ba za ku ringa masa abin da yake so ba? Haba Anwar, yanzu mai gari yawa ya mahaifinka yana cikin wannan mawuyacin halin, ni ban ji daɗi ba. Don Allah a kiyaye gudun haka a nan gaba. Na gode," ya ce da shi, ya karɓi takardar wacce ya rubuta magunguna a jiki. "Maza ka nemo min waɗannan magungunan ka kawo min yanzu." Cikin ƙanƙanin lokaci ya kawo maganin, suka shiga ɗakin da yake kwance, ana yi masa ƙarin ruwa. Anti Badiya tana gefe a zaune, daga likitan har Anwar babu wanda ya dubi inda take. Yana tsaye har likitan ya gama yi masa abin da ya kamata. Suka fice daga cikin ɗakin tare. Ganin sun fita ba tare da sun ce mata komai ba akan ciwon abbanmu, ta jiranta ya ɓaci, ta ɗauki makullin motar ta bar asibitin. Hakan ya fi sauƙi, ya ce, lokacin da ya kira ni a waya ya ce suna asibiti, Abba ba shi da lafiya. Na haɗo duk wani abun da na san za a buƙata na taho da shi, ina cikin shiryawa na ji ƙarar wayata, na duba sai na ga Tahir ne. Bayan mun gaisa ya ce gashi nan a bakin gate, na ce to asibiti za ni. Ya ce waye ba shi da lafiya? Abba ne. A to mu tafi tare. Ban yi musu ba muka tafi. Duk da cewa a lokacin my brother ya siyo min ‘'yar ƙaramar mota ta mata wacce zan dinga hawa, shi ya koya min. Muka zuba kayan a bayan mota, lokacin su Mujahid suna makarantar Islamiyya, na shiga gidan su maman Mashkur na ce mata, dan Allah idan sun dawo su zauna a gidan kafin na dawo daga asibiti. To Halimatu, dan Allah ki duba abban naki, Allah ba shi lafiya. Na ce amin. A lokacin na fito na samu Tahir zaune a cikin mota yana jira na, sai da na zauna sannan ya tashi motar. A hankali muke tafiya yana yi min hira mai daɗi wacce ta kwantar min da hankali har muka isa asibiti. Na yi masa waya ga mu a waje, shi ya fito ya yi mana jagoranci har ɗakin da Abba yake kwance. Alhamdulillahi a zaune muka same shi, muka gaishe shi ya amsa. Ya dubi Big Brother ya ce, "Wane ne wannan?" Shi ne mijin da Halimatu za ta aura, amma tun da baka so shi kenan.
Domin mun fi son ganin ka cikin ƙoshin lafiya. Ya ce, ku yi haƙuri ‘'ya'yana, ban san me yake damuna ba, ku ci gaba da yi min addu'a, wani lokacin jikina yana bani na yi wani abu wanda ban kyauta ba, amma har yanzu na kasa gane menene wannan abin da na yi. Anwar, ka shige gaba a yi wa Halimatu aurenta, Allah ya ba su zaman lafiya, kai kuma ka riƙe amana. Tahir ya ce, babu abin da zai faru da yardar Allah. Ina ne gidanku? Ya ce, gidana yana Haɗeja Road, gidan iyayena yana Sabon Titi, sunan mahaifina Alhaji Abdulrashid. To shikenan, Allah ya shige mana gaba, ku yi haƙuri da ni, kun ji ‘'ya'yana? Har dare muna asibiti tare da Tahir, sai da Big Brother ya yi masa magana ya kamata ka wuce gida, ko don saboda iyalinka, tun da shi abban har ya yi bacci, ya yi masa sai da safe, muka fito ya rako mu har bakin mota, sai da ya ga tafiyar. Lokacin da Tahir ya sauke mu, muna sallama na ga Bala Black ya shiga gidanmu, sai na ji tsoro ya kama na dubi Tahir. Na ce, ka raka ni gidan maman Mashkur na ɗauko sun Muhammad Nabil. Ya ce, to mu je mana. Ina gaba yana biye da ni, zauna falo muka same ta, sai yanzu ya me jikin? A da sauƙi na ce mata. Ina su Mujahid, su zo mu tafi gida. A sun yi bacci, babu kuma mai tashin su. Tahir ya dube ta, ya ce, me kike nufi? Ta kwana a cikin gidan ita kaɗai kenan? Gaskiya ban amince ba. Tunda kana tsoron kar wani ya sace maka ita? Eh, kamar kin san abin da yake cikin zuciyata. Dan na ga wani ya shiga gidan kuma zuciyata bata aminta da shi ba. Gaskiya ne tunda sun san Anwar yana asibiti, komai zai iya faruwa. Ina ganin ka kira Anwar ka ce da shi suna gidan nan, ko hakan zai fi sauƙi. Ya ɗaga waya ya kira Big Brother ya gaya masa muna gidan Alhaji Ramadan, yaran sun yi bacci shine Anti Shafa'atu ta ce ta kwana a nan. Babu damuwa, ni ma hankalina ya fi kwanciya da haka. Allah ya ba mu alkhairi, amin suka yi sallama. Tahir ya dube ni ya ce, ki kwanciyarki, shi ma ya ce ya fi amincewa da haka. To maza ki shiga ɗaki na ki shirin kwanciya, idan kuma kina jin yunwa akwai abinci a kicin. Kai kuma kama gabanka, matarka tana can tana duban hanya. Yana dariya ya ce, honi sai da safe, ya yi ficewarsa. Ba na jin yunwa a lokacin, saboda haka na yi shirin kwanciya na kira momi muka gaisa. Na gaya mata abban mu yana kwance a asibiti. Allah ya ba shi lafiya Halimatu, ina yayan naku, shi ne a gurinsa ko kuma kuna gida? A'a, muna gidan maman Mashkur. Ta saki ajiyar zuciya a lokacin take gaya min abin da ya silar faruwar tashin ciwon abbanmu. Don haka take tsoron a bar mu a gidan daga mu sai ita, don kar ta ƙulla mana wani mugun abin, tunda tana jin haushin ɗan uwanmu za ta iya huce haushinta a kanmu. To ina maman Mashkur ɗin? In tana ɓangaren mai gidan. Har yanzu Mashkur bai dawo daga Germany ɗin ba? Eh momi, to Allah ya dawo da su lafiya. Ki gaishe ta. To momi sai da safe. Na kashe wayar na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala na kwanta. Washe gari da misalin ƙarfe 8 na safe muka nufi asibiti tare da kayan karyawarsu wanda maman Mashkur ta haɗa musu. Mun sami Anti Badiya a ɗakin tana zaune a gefen gadon. Big Brother yana zaune a ɗaya gadon da ke cikin ɗakin. Bayan amsa sallamar da muka yi, da muka gaishe ta bata ma amsa ba. Ban damu ba, na leƙa fuskar Abba, na ga yana bacci, muka nufi gurin ɗan uwanmu inda yake zaune, muka gaishe shi. Ya na ga su Mujahid a wannan lokacin, dan me ba su tafi makaranta ba? Muhammad Nabil ne ya tashi daga rigimar shi, Muhammad Nabil ne ya tashi da rigimar wai shi sai na kawo shi gurinka. Babu yadda ban yi ba ni da maman Mashkur. Ya dafa kansa ya ce, ah, ga ni small brother, me kake buƙata? Ya kwantar da kansa akan cinyarsa har da sakin ajiyar zuciya. Babu komai, ni kake son gani? To shikenan. Na buɗe abinci na zuba masa tare da miƙo masa ya karɓa ya ce na gode. Lokacin Abba ya tari tare da kiran sunan Big Brother ya ce, Anwar, zo ka ɗaga ni. Da sauri ya miƙe ya ɗaga shi, ya jingina shi da bango. Tsaki Anti Badiya ta ja ta miƙe. Badiya, Abba na kira sunanta. Na'am Alhaji, ina kuma zaki tafi? Ta juya hankali ta ce, ba zan iya zama da waɗannan miyagun suna cikin ɗakin nan ba. Zan je gidan Sima. Bata jira amsarsa ba ta fice. Babu wanda ya damu da maganarta. Bayan likita ya duba shi ya sallame mu a ranar muka koma gida, Abba ya ci gaba da shan maganinsa cikin kulawar Anwar. Yawan maganganun da ake akan matar Tahir ya ɗaga min hankali, domin duk wanda zai yi zancenta baya faɗar kirkinta, sai rashin kirkinta. Lokacin da na samu labarin matar Tahir tana kaɗa duk matar da Tahir ya aura, tabbas hankalina ya tashi da jin wannan magana. Ban yi haƙura ba, na samu maman Mashkur na ce, gaskiya ni na fasa auren Tahir. Ta ce, akan me?
Ban ɓoye mata ba, na gaya mata abin da na ji, duk da na yi imanin babu wani abu da zai samu bawa sai da sanin Allah. Sai dai gaskiya na tsorata da auren Tahir, domin ina tsoron abin da zan je na tarar a cikin gidansa, tunda ba da shi zan zauna ba a cikin wannan gida. Mama Mashakur ta ce, "Gaskiya ne Halimatu, amma ina son ki yi amfani da ilimin da Allah ya baki. Ki toshe kunnuwanki daga jin maganganun mutane, ki sa ranki babu wani abu da zai same ki sai da yardar Allah." Maganganunta suka kashe min jiki, na kuma tuna halin da nake ciki a gidan mahaifina, wanda mai aikin gidan ya fi ni daraja da kima a idanun matar gidan. Muna zaune da Tahir, muna zaune, Tahir ya shigo, guri ya nema ya zauna, amma Mashakur bata ɓoye masa abin da na gaya mata ba, ya yi murmushi tare da cewa, "Halimatu, da gaske ko kina so na? Ban yi zaton haka daga gare ki ba. To amma zan baki ɗan takaitaccen tarihin rayuwata da kuma iyayena domin ki samu kwanciyar hankali daga abin da kike ji daga bakin mutane ‘'yan ba da na iya." In gaskiya ne Tahir, gwara ta san suwaye mu tun kan ta shiga cikinmu, duk da momi ta san iyayenmu, ke ma yana da kyau ki san da waɗanda kike tare. Ta miƙe, bari na baku guri. A'a, ki zauna. A'a, ki yi zaman ki, ai na fi son a yi komai akan idanuwanki don gudun faruwar wani abu. In haka ne fa. Waye Injiniya Tahir? Ɗa ne ga Alhaji Abdulrashid, ɗan Hajiya Bilkisu, wacce ɗaukacin ‘'ya'yanta suke kiranta da Ammi. Asalinmu ‘'yan Ringim ne, aiki ne ya kawo mahaifinmu Kano, wanda baki ɗaya ‘'ya'yansa ya haife mu a cikin garin Kano. Matar shi guda ita ce kuma mahaifiyarmu. Mu shida ta haifa, Anti Shafa'atu, wacce ita ce babba, sai Nafisa, yaya Mudassir yana biye mata, sai ni Tahir, Muhassan da Musaddiq suke bina. Da cikinmu mun taso da ƙaunar junanmu, mun yi karatu tun daga matakin primary har zuwa university. Aka aurar da yayyena mata guda biyu, Shafa'u da Nafisa. Ya rage daga ni sai Muhassan da ke karatu a makarantar gaba da primary. Musaddiq yana aji 6 primary. Yaya Mudassir yana bautar ƙasa a garin Lakwaja, ni ma ba mazauni ba ne, domin a Zaria nake karatu, sai dai ina zuwa duk sati 2, wani lokacin nakan yi wata ban zo ba saboda yanayin karatu. Idan ya juya babu dama, idan ya juya babu dama ka matsa, dan ayi wani abun baka nan. Da na taso, na sami gidanmu cikin wadata, saboda mahaifina ɗan siyasa ne, ya riƙe mukamai da yawa a garin Kano, don haka ko makarantun da muke yi masu kyau ne, babu abin da muka nema muka rasa. Ammi tana yi mana nasiha a kowane lokaci, ba ta yarda mu wulaƙanta wani don ganin muna da wani abu a gidajenmu. Haka shi ma alhajinmu hannunsa buɗe yake, yana taimakon mutane marasa ƙarfi, yana kuma taimakon ‘yan uwansa ta hanyar sada zumunci. Don duk jama'ar garin Ringim, duk ranar Juma'a a garin Ringim muke sallah, matuƙar yana gari bai yi tafiya ba. Nakan zauna na yi tunani akan irin macen da zan aura don ganin yadda Ammi take hidima da alhajinmu, ba ta gajiya da yi masa abubuwan da za su faranta masa rai. Akwai fahimta sosai a cikin zamansu, sukan kashe matsalarsu ba tare da mu ‘'ya'yansu ma mun san abin da yake faruwa ba. Lokacin da na gama karatuna na tafi bautar ƙasa Sokoto, a can Allah ya haɗa ni da Hawwa'u, ita kuma ta je ziyara gurin ƙanin babarta. Gidansa kuma yana kusa da masaukina. Tunda ta ƙyalla ido ta ganni, shikenan kullum tana waje tana leƙen lokacin da zan dawo daga gurin aiki. Ban taɓa ɗaukan ta da muhimmanci ba, don haka ban ɗauki leƙen da take yi ma saboda ni take yin sa ba. Har ta kai muna gaisawa, ta tsiri hidima da ni tun ina gocewa har na bada kai bori ya hau. Lokacin take gaya min ita ma ‘'yar Kano ce, a unguwar Sheka gidan iyayenta yake. Mahaifiyarta ta daɗe da rasuwa, yanzu tana zaune a gidan ƙanwar mahaifiyarta mai suna Hajiya Mariya, tana kuma karatu a Bayero University da take karanta ɓangaren education. Yanzu ma hutu ta samu shine ta zo Sokoto. Na ce mata ni ma ɗan Kano ne, gidanmu yana nan a Sabon Titi. Ina faɗar sunan alhajinmu ta ce ai tana jin sunansa amma bata san shi ba. Da kuma gaya min sunan mahaifinta Malam Awwalu. Tana da yayye guda huɗu, maza uku mace ɗaya, sai ƙanne wanda suka fito ciki ɗaya, wanda suka haɗa uba. Yayarta mace a lokacin tana sati 3 a gidan mijinta, tana garin Bauchi. Su kuma mazan duk suna gurin neman abincinsu, tunda ba wani ƙarfi ne da mahaifinsu ba. Yana siyar da yalo da goba ne a bakin kasuwar Sheka, da wannan sana'ar suke ci suke sha. Oh, to shine dalilin da yasa kika gudu daga naku gidan kika koma gidan Hajiya Mariya? Na mata wannan tambayar. In ko ɗaya ba haka bane. Na bar gidan mutum bayan rasuwar mahaifiyata na koma da zama a gidan Hajiya Mariya, domin da kanta ta roƙi babana ya bata ni, Ya amince. Na samu kyakkyawar rayuwa a gidan Mama Mariya, ta yi min gata mai yawa, ita ta ɗauki nauyin karatuna, ban nemi komai na rasa ba. Haka ɓangaren yayuna maza, yaya Ɗahiru da yaya Alkasim da yaya Anas, su ma babu laifi suna taimakon mahaifinmu da mu kanmu. To su ƙannan naki suna ina? Na sake tambayar ta. Suna gurin matar babanmu Gwaggo Murjanatu. Shamsiya da Firdausu su ne muke uwa ɗaya uba ɗaya, sauran duk ‘'ya'yan Gwaggo Murjanatu ne. Lokacin da ta gaya min saura kwana 2 ta koma Kano, da kuma ƙara da cewa gaskiya ina son mutum mai hankali, baka da wulaƙanci irin na sauran maza. To don me zaka wulaƙanta mutum? Ai wannan rashin sanin darajar ɗan adam ne. Tun daga wannan rana muka ƙulla soyayya saboda Hauwa tana da saurin shiga rai, saboda iya kalamai na tsarin magana. A ranar da ta taho, ni ne mata rakiya tare da ɗan gidan kawunta mai suna Gali. Kawu Ishak ya yi mata hidima sosai. Yawan wayar da muke da Hauwa ya sa muka yi wata irin shaƙuwa har nake ganin zan iya aurenta, duk da kuwa akwai waɗansu halaye nata da bana so, amma santa ya rufe min idanuwa a lokacin. Bayan na dawo gida daga bautar ƙasa ne na ce da iyayena na samu matar aure. Alhajin ya ce sai ka fara aiki tukunna. A lokacin yana ta ƙoƙarin buɗe min wani kamfani wanda za a riƙa shigo min da injinan motoci manya da kuma ƙanana in dinga siyarwa. Ban damu ba tunda ita ma karatu take yi a lokacin. Muka ci gaba da soyayyar mu har zuwa lokacin da komai ya kammala, aka yi bikinmu da Hauwa'u. Muna zaune lafiya domin kuwa duk wata hidima da ta ‘'yan uwanta ina yi iyakacin bakin gwargwadon iyawata don na faranta mata rai. A lokacin halayen Hauwa'u marasa kyau suka rinƙa fitowa. Na farko, mace ce mai hassada da son zuciya, ga ƙyashi, ba ta ƙaunar na yi wa ‘'yan uwana abu, sai dai nata ‘'yan uwan. Inda muka fara samun matsala da ita kenan, na yi tattaki har gurin uwar goyonta, na gaya mata halinta, har gida ta zo ta yi mata faɗa. Aka shi ma mahaifinta ya turo Gwaggo Murjanatu, amma duk da faɗan da aka yi mata saboda zigar ƙawaye da take ɗauka, ba ta ganin iyayena da ‘'yan uwana da mutunci. Na ɗauki duk abin da take yi ƙuruciya ce, wata rana za ta daina. Har zuwa lokacin da ta haifi ɗanta na farko, na ce sunan mahaifina zan sa masa, ta zauna ta lallaɓa ni akan na sa sunan mahaifinta. Hakan kuwa aka yi, yaro ya ci sunan Muhammad Awwal, ake kiransa da Amir. Na ta haifi Amir, sai abubuwa suka canja, sai abin da take so za a yi a wannan gida. Ba ni da ikon hanawa, na bi ta muka tafi a haka, ta hana ‘'yan uwana zuwa gidana, saboda babu fuska idan ma sun zo. Lokacin ta fara aiki a wata makarantar sakandare da ke nan ‘'yan kaba, matsaloli suka yi yawa, arabin ya fara damun iyayena. Ami ta riƙa yi min faɗa akan na dage na zama namiji a cikin gidana mana. Haka na ga ɗan uwana yana yi a nasa gidan, koyaushe faɗanta kenan. Shi kuwa alhajinmu da yake ba mazauni bane ba, bai san ma abin da yake faruwa ba, har sai da lokacin da yaya Shafa'u da yaya Nafisa suka je gidana, ni kuma a lokacin ina Germany, da ya musu wulaƙanci wanda suka zo suka gaya wa Ammi. Lokacin alhajinmu ma ya san abin da gidana yake ciki, bai ce komai ba illa Allah shirye ta. Abubuwa dai suka fara damuna, bani da aiki sai zaman tunani, ganin haka ba hanya bace mai bullewa a gare ni. Na samu amini na wanda muka taso tare muna yara, wato Abdulaziz, wanda shi ma fannin da na karanta shi ya karanta, wato injiniyar. Na ce masa gaskiya na gaji da halin Hauwa, mace babu wani abu da za ta yi don ta faranta maka rai. Ya ce min ka yi haƙuri, ka ci gaba da yi mata nasiha, idan an dace za ta daina, amma maganar gaskiya Hauwa'u ba ta yi maka adalci ba. Idan ka duba yadda aka yi gwagwarmaya lokacin neman aurenta, saboda kowa sai da ya ce ba ta da kunya, muka ce mun ji mun gani, amma ka san wani abu? Na ce sai ka faɗa. Ya ce min tana ganin yanzu tana samun kuɗi tunda tana aiki shi yasa. Na ce masa ko ɗaya, daman haka take tun kan ta fara aiki. Babban baƙin ciki na yadda take wulaƙanta min dangi, sai ka ci nata dangin sun funawa. Duk ka cire wannan a ranka, ka nemi hanyar gyara cikin gidanka. To, ni abin da na yanke da kawai in ƙara aure, wataƙila idan ta ga yadda abokiyar zamanta take min ta nutsu. To, nan ma dai ka kawo shawara, Allah ya sa mu dace. To, ina ka samu matar? In zan nema dai yanzu. To, Allah ya sa ya sa. Amina abokina. Mun yi wannan maganar da kamar wata 2 na auri Farida, wacce watanninta 2 da gama sakandare. Muka yi aure, tana da hankali, ta fito daga gidan dattako, Tana yi wa Hawwa'u biyayya, ita ce komai na cikin gidan. Idan ta tafi aiki lokacin tana goyon Mas'ud. Haka da ta yaye shi, Farida ce ta ci gaba da kula da shi kafin ta dawo daga gurin aiki. Ta ɓangare na muna zaune lafiya har wannan lokaci, bata canja zani ba. Abinda Hawwa'u ta ga dama shi take yi, babu ruwanta da abinda abokiyar zamanta take. Farida ta janyo ‘'yan uwana a jikinta har suka fara shigowa gidana, ta maida Hassan kamar ƙawarta. Lokaci ɗaya na nemi Farida na rasa. Ranar wata Laraba da misalin ƙarfe 6 na yamma na dawo gida ban ji motsinta ba. Bayan na fito daga gurin Hauwa, na shiga gurinta har cikin bedroom, babu ita a cikin toilet, domin ku na duba ban ganta ba. Na san kuma Farida ba ta fita ba tare da sani na ba. Na zauna shiru kake ji. Ganin haka na tashi na ɗauki mota ta na nufi gidansu da ke unguwar Sharaɗa. Nan ma suka ce bata zo ba. A'a, abu kamar wasa dai, wai ƙaramar magana ta zama babba. Aka kwana da wuni babu labarin Farida. Baki ɗaya hankalin ‘'yan uwana ya tashi, kowa ya bazama nema, yawo har garuruwan ‘'yan uwanta waɗanda suke aure, babu ita, babu labarinta. Kowa cewa yake yi bata zo ba. Na kuka kamar zan rasa raina. Haka kafafen yaɗa labarai duk mun kai cigiya, amma shiru, babu wata gamsasshiyar amsa. Tsawon wata 2 muna abu ɗaya, koyaushe tambayar Ammi ita ce, "Tahir, ko dai cutar yarinyar nan kake shi yasa ta gudu?" Na yi mata rantsuwa da Allah, na ce ko ɗaya Ammi. Malamai suka yi ta addu'a, sukan ci wata rana za ta dawo, amma yanzu ba ta tunanin gida ko kaɗan. Mahaifinta Alhaji Awaisu ya ce mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a, idan tana raye Allah ya kaɗo hankalinta zuwa gida, idan kuma ta mutu Allah ya ji kanta. Haka kowane lokaci Hauwa take sana gaba tana kukan rashin Farida, sai dai ne ta rarrashinta akan ta yi haƙuri. Ni ma ba zan manta da halin kirkin Farida ba, mutuniyar kirki ce mai son mutane. Hauwa takan ce, gaskiya na yi rashin abokiyar zama ta gari. Shekara guda da ɓatan Farida, na kuma neman wani auren wata yarinya mai suna Ruma Sa'u, ‘'yar maƙwabtanmu ce a nan Sabon Titi. Ruma Sa'u ta shigo gidana da kirkinta, dan bata ɗauki wani abu da ya shafi Hauwa mai muhimmanci ba. Tana kula da harkar cikin gidan ba kamar lokacin da Farida take komai na cikin gidan ba. Suka fara hayaniya da Hauwa akan yara, na shiga tsakani. A lokacin Hauwa ta yaji tana zargin ni na bawa Ruma Sa'u damar ta raina ta. Manya suka shiga ta dawo, sai dai ba ni da kwanciyar hankali saboda yawan faɗan da suke, ba sa ganin mutuncin juna. Ruma Sa'u ta ce ba za ta yarda da mulkin Hauwa ba, ita kuma Hauwa ba za ta ɗau rainanta ba. Na shiga tsaka mai wuya, ina gida ba ni da kwanciyar hankali, haka idan na fita ofis, shi ma ina tunanin abin da zan komo gida na tarar. Domin akwai lokacin da makwabci na ya min waya, na zo na shiga tsakanin matana domin ku sun kasa raba su. Allah ne ya kare ni ban yi hatsari ba. Na sami gidana cike da makwabta, su kuma sun ci kwikwiyo junansu, kowace na ta ƙoƙarin cutar ‘'yar uwarta, da ƙyar na shiga tsakaninsu. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Hassan Mamuda Yawu, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa ga wanda bai samu damar jin wannan shiri ba zai fa iya laliban mu ta shafinmu na YouTube a Dala FM Kano. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin muta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani zan wata ya fi na rijiya.